بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kamo wannan asubahi ta Juma'a, 2 ga watan Jumadal Ula, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya muwafaka da 24 ga watan 10, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam 2025 in sahal kaba. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kamu har muka ka'i zuwa wannan lokaci. Abinda muka gabatar na alkhairi, Allah ka karɓa mana. Abinda muka gabatar na sharri, Allah ka yafe mana. Yan uwa musulmi, kullum a daidai wannan lokaci na asubahin Juma'a mukan gabatar da nasihu ga junanmu, wanda yau nasiha da zan gabatar shine akan halin da mu musulmi muke ciki game da yadda za mu gudanar da addininmu. Kuma a kullum ba ma mantawa da addu'a ga salafus salih, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu: wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah, muna roƙonka, Allah ka gafarta wa magabatanmu, jagoran wannan al'umma, manzanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mune mishi addu'a da salati, Allah ya ƙara tsira da aminci a gare shi. Sahabbansa, Allah ya ƙara yarda a gare su, tabi'ai da tabi'i tabi'ina ila yawmina haza. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Ubangiji ya musu rahama. ‘Yan uwa musulmi, yanayin da muke ciki, musamman mu a nan Najeriya, halin da mu musulmi muke ciki, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗa da malaman sunna da malaman bid'a ake yi, to da gangan fa aka ƙirƙiri wannan faɗa domin a kau da mutane daga sauraron gaskiyar addini. Shi addinin nan na Musulunci, wallahi biyayya ce. Muna addu'a a wannan yanki namu, Sheikh Usman bin Fodi, lokacin da mutane jahilci ya kwashe suka koma barna da shirka da maguzanci, ya zo ya ta ƙoƙari kuma ya rubuta littattafai. Allah ya saka mishi da alkhairi. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, aiki da ya a wannan ƙasa, mu ne mishi addu'a, Allah ya mishi sakayya da alkhairi. Haka kuma babban malami a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wanda ya asasa wannan ƙungiya domin kiran mutane zuwa ga hakikanin addinin Musulunci, Allah ya mishi sakayya da alkhairi. Sannan muna addu'a ga jagoran muhaliyan, babban malami Fadlati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, hafizahullahu wa ra'ahullahu wa a'anahullahu, Allah kai malam taimako. Yan uwa musulmi, ga duk mai hankali zai ringa jin tsoron halin da ake ciki. Menene tsoron? Kun gani nan, billahi lazi la ilaha illa huwa, bayan da za a yi wani ya ƙayata min bid'a in yadda da ita, ballantana ya ƙaryata min sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai in kace min sunna ƙarya ce in rabu da ita, to ka raba ni da zuciyata ma gaba ɗaya. Domin wannan al'umma, in muka duba al'amarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to gaba ɗaya in dai mun duba nusus wanda Alkur'ani ya yi mana nuni akan biyayya a gare shi da ɗa'a gare shi da koyi da shi, wani ya zo yanzu ya ce maka sunna shi ƙarya ce, kuma kai ka saurare shi, to dama ka yi nufin ɓata ne. Allah kiyaye mu. ‘Yan uwa musulmi, da zan mana tambaya, wai yau aka fara addinin Musulunci? Ansa shine a'a. Yaushe aka fara?
Yau da hijira ma, hijira kanta shekara 1447 hijira kawai, to ka ƙara 13. Mun gane? Kun ga kenan hijira in tana 1447, in ka ƙara 13, to da fara addinin Musulunci shekara 1160 aka fara addinin Musulunci. Kuma addinin nan da ka gan shi da Alƙur'ani da sunna da fiƙihu haka suka faru tun farkon wahayin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau. Za a yi masa wahayi, ya zo ya wa sahabbansa bayanai, ya koyar da su yadda za a yi addinin. Sahabbai suna koya a gare shi. Wasu ayoyin ma sun sauka a dalilin sahabbai, ko wata ƙadiyya da ta faru, aya ta sauka. Sahabban nan su suke haddace Alkur'ani, su suke haddace sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka fara wahayi a farkon Musulunci, Manzo alaihi salatu wassalam ya ce, ku rubuta Alkur'ani, amma kar ku rubuta bayanai na, amma ku ba da labarin bayanin nawa. A wannan lokacin ba kaga ba sai aka ce kar aiki da hadisi ba ko? Saboda me? Sai malamai suka ce saboda kada sahabbai su haɗa Alkur'ani da hadisi. Amma ya ce ku ba da labarin bayani na, kar ku rubuta, ku ba da bayani. Lokacin da abubuwa suka tabbata, Alkur'ani ya tabbata, ice to yanzu ku yi rubutu, ku rubuta. Sahabban nan fa su ne ba suka haddace mana Alkur'ani, suka haddace mana sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da zaka tambaya ka ce to wai lokacin da ake garin Makka, shi lokacin shekarar farko da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya wa'azi, in ka shiga cikin garin Makka akwai Alkur'ani izu 60? Babu. A lokacin yake sauka. Akwai sunna? Babu. A lokacin yake bayanin. To waɗannan sahabbai su suka watsa a cikin duniya bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya ce maka an ce kar a rubuta hadisi, ƙarya yake, ƙarya yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, naddara Allahu imra'an sami'a minna kalaman fa'awaha wa addaha kama sami. Ya ce Allah ya haskaka fuskar wanda ya ji maganan mu, ya kiyaye ta, ya ba da ita kamar yadda ya ji. A yau za ka ga ana zagin Imamul Bukhari, ana zagin Imam Muslim. To kai ɗan tatsi ne da kake tambaya wai kafin zuwan Imamul Bukhari da Muslim ya addinin wanda suka yi addini kafin shi? Addininsu shi ya fi inganta. Shi Imamul Bukhari tattaro sunnaye, Imam Muslim tattaro sunnaye, dukkan ruwan na hadisai tattaro sunna suka yi, kamar yadda malaman fiƙihu suka tattaro fiƙihun addini, kamar yadda malaman tafsiri suka tattaro ilimin tafsiri, kamar yadda mahaddata Alƙur'ani suka tattara Alƙur'ani guri ɗaya. Duk waɗannan suna da mahimmanci. Kai ba ma waɗannan rassa ba, hatta luga ta Larabci, tunda Alƙur'anin Balaraban littafi ne, wajibi ne ta zamo neman ilimin ta addini ne, saboda lugar Alƙur'anin Larabcin. To ‘yan uwa musulmi, babban musifa da ake ciki, su wayannan shedanin mutane sun hana a yi wa'azi ma a yanzu, sai malamai ne suke ƙoƙari su yi wa kansu faɗa su ci gaba da yi wa al'umma wa'azi. A yanzu fa ɗauke hankalin da su masu ƙaryatawa na sunna suka yi da kuma masu ƙarawa na bid'a 'yan ɗariƙu suka yi, sai ya sa yanzu duk sun ja hankalin wai kariya, wai yanzu wai ƙoƙari ake a kare sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kare Alƙur'ani, a kare sahabbai, a kare fahimtarsu. Saboda me?
Saboda an samu maƙiya, akwai wanda su harinsu Alƙur'ani suka kai wa hari, suka ce shi kansa Alƙur'anin sahabbai ne suka jiyo shi, saboda haka an rage wasu abubuwa. Wasu kuma suka kai hari ga sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ne 'yan Tatsine, wa'ance 'yan Shi'a. Wasu suka kuma kai hari suka ce su sun samu abin da ya fi Ƙur'anin ma sau kaza. Wasu suka zo suka ce aika cokan ma musuluncin manzo alaihi salatu wasallam ya tashi bayan shekara dubu da ɗari kaza, 400 da kaza ko da ɗari kaza, ya kuma ba shehuwa ne ɗariƙa, ya kuma ba shehuwa ne ɗariƙa. Duk wannan matsalar kenan ake ciki, ko dai a sami masu ƙaryatawa ko kuma a sami masu ƙari. Kuma duka wallahi tallahi alamomin addinin nan ba wanda ya tsira, Allah bai tsira ba a gunsu, domin sun ce su ma allolin ne. Wasu kuma su zagi Allah ɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu kuma Ƙur'anin bai tsira ba, wasu kuma manzon da kansa sallallahu alaihi wasallam bai tsira ba, wasu kuma sunna shi bata tsira ba, wasu kuma sahabbansa ba su tsira ba, wasu kuma littattafan addini ba su tsira ba. Mutum ya sa Bukari ya zaga, Sahih Bukari ya sa Muslim ya sa kaza. Wai wannan ruɗaɗɗen masussuka cewa yake cewa wai duk duniya ba wanda ya isa abin da ya fito ya ce hadisai ƙarya ne, kuma bayan da aka yi da shi ya ce Bukari ƙarya ne ya faɗa, ya ce duk duniya ba wanda zai haka. Kai mahaukaci ne, yau akwai wanda ya fi ka. Kai ta tsinancin naka ma na ƙauye kake, kuma har yanzu in ka duba littattafai wallahi babu sunan masussuka a wannan aƙidar ta Ƙur'ani, wallahi ba sunan ɗan gungu. Duk wa'annan da ɗan gungu yake cewa jiya wai ayi muƙabala da su, wallahi ba sa cikin list ɗin ma 'yan tatsinan na gaskiya. Duba littattafai za ku ga cewa irin su Ahmad Khan, wanda shi ne asalin wanda ma ƙirƙiri wannan aƙida shekara 208 yau, 208, kun ga kenan tun ba a haifi wato uwar mawanki ba balbela take da farinta, ko ba haka bane? Tun ba a haifi uwar mawanki ba balbela take da farinta. Ashe tun wa'annan ƙananan 'yan tatsinan ba su zo ba, tuni an yi 'yan tatsine kakannin kakanninmu. Wannan fa su ne na baya ma. Kuma ma ƙaryatawa ai ɗabi'a kafirai ce, su ƙaryata Alƙur'ani, la tasma'u li hadha alqur'an, kar ku saurari Qur'anin nan. Su ma wasu a wancan zamanin ana cewa wai zaqiran ta'alu ila ma anzalallahu wa ila rasuli, ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, kuma ku zo zuwa ga annabi. Sai su ce ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Kafirai kuma su ce ba za su bi ba, bal nattabi ma wajadna alaihi aba'ana. Su ma an ce ku zo ga Qur'ani ga sunna. To wannan sabon abu ne? Idan su masussuka sun cake sun ce hadisai ƙarya ne, kullum yana zagin Sahih Bukhari, yana zagin Muslim, gwamnan jiharsa shi Allah zai tambaya. Wallahi tallahi gwamnan jihar da duk ake ƙaryata hadisai bai wani abu ba, Allah sai ya tambaye shi ranar kiyama. Saboda haka duk kwaraɗa kake ko, to ka shirya tambayar da Allah zai maka in dai ka bar wannan mara kunyan yana zuwa yana cin mutuncin addini. Kuma wallahi bari in gaya muku, zagin sunna ba ƙaramar masifa za ta kawo ƙasa ba, shi yasa har yanzu ba a zaune lafiya. Allah zai jarabe mu da masifu iri-iri, domin Ubangiji ya ce falyahzarul lazina yukalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wanda dan suke saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke saba wa karantarwa, suke saba umarnin shi da haninsa, kashejin su na wulaƙanta umarninsa da hanin shi, in sun ƙi musiba za ta same su, shine ridda ko kuma azaba mai raɗaɗi. ‘Yan uwa musulmi, wallahi ina jan hankalinmu mata, kar ku ga cewa malamai an ɗauke hankalinsu ana ta faɗa akan ma wai a tabbatar da hujjoji na addini a Najeriya.
Wannan iskancin da shegantakar, wallahi ba isa a je asalin inda addinin ya fito ba. Ko anan addini ya fara fitowa? Lokacin da musulunci ya zo nan ma a ina muke? Muna cikin amaya, muna cikin duhu, muna cikin jahiliya, muna cikin maguzanci a wancan lokacin. Ko musulunci ya zo, shin musulunci ya zo da ƙin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Waye magabacinku? Ai kowace aƙida akwai magabata. Yanzu in ka ce maganar Shi'a, akwai magabatansu. In ka ce maganar Tijjaniya, akwai magabatansu. An yi lokacin da ba Tijjaniya. Shi'ar ma an yi lokacin da babu ita. Kawarij an yi lokacin da babu su. Mu'tazila an yi lokacin da babu su. Haka ne? Murji'a an yi lokacin da babu su. Duk waɗannan masu aƙidu daban-daban daban an yi lokacin da babu su. Ƙadiriya an yi lokacin da babu su, amma musulunci yana. Duk waɗannan da nake jero muku, wato firqul munharifa, firƙoƙi wanda suke an yi wato ɓatattu, an yi lokacin da musulunci na raye, su kuma ba sa nan. Yanzu Ɗan Tatsina ya ce shi ba sunansa Ɗan Tatsina ba, kuma shi ba sunan shi Kala Kato ba. To ai komai asali gare shi. Kakanku Marwa Mai Tatsina shi ya zo yake cewa Tatsina Tatsina, shi sa aka ce mishi Tatsine. Masu aƙidar ƙin ƙin sunna da fiƙi da littattafai ake cewa 'yan Tatsine. Su ma 'yan Tatsina na farko ba su ce su ba 'yan Tatsina ba ne. Kala Ƙato kuwa, shi dai Marwa Mai Tatsine shi yake cewa Alƙur'ani ƙala Allahu, hadisi Kala Ƙato. Ai zagin Annabi ma ake, shi ne wai ƙato, ko ba haka suke faɗa ba ne? Saboda haka 'yan Kala Ƙato, mu Annabi ba ƙato ba ne, sai dai mu ce ƙalar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Su kuma abin da suka tsana a duniya su ji an ce ƙalar Rasul, sai su ce ƙalar Lahu. Alhaji shi Allah ɗin subhanahu wata'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'ur rasula wa ulul amri minkum, man yuti'ir rasula faqad ada Allah. Haka ne, duk wanda yawa manzo Allah sallallahu da'a, kaman Allah ya tabbasa yawa Allah da'a. Kuma nusus na shari'a Allah ya bashi dama yayi bayani: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Duk waɗannan abubuwa, 'yan uwa musulmi, sun tabbata a shari'a. Jahilai su zo yanzu, masussuka in zai karyata hadisi da kundin ka yake karyata, sai ce shi wani hadisi yayi kaza, shi wani hadisi da ganin sa ma ƙarya ne. Ba wai zai ɗauko ilimin hadisi ya ce wannan a cikin sunayen rijal ɗin nan a isnadi wane matrukun ne, wane majahul ne, wane makazub ko kazzabin ne, ko kazub, ko wani abu makamancin haka. Ka faɗi illa ta mutumin da aka gani, kamar a jerin labari ne ka ji da wani a ciki, zaka ce in dai da wani a cikin labarin nan ba daidai ba ne. To shi ba haka yake ba. Zai duba hadisi ingantacce sanadan wa matanan, sai ce ƙarya ne saboda me? Ya saba wa ra'ayin shi. To amma da kafin a haifi uwar masussuka hadisin nan baya nan? Kafin a haifi kakan masussuka hadisin nan baya nan? Shin hadisin nan bai gitta ta gaban muminai miliyoyi ba tun daga zamanin sahabbai, tabi'ai da tabi'i tabi'ina, cewa wai wanda suka yi addini kafin Bukari da Muslim mai addinin su, addinin su ingantacce ne? Bukari da Muslim ma ai rawaitowa yi daga gare su. Mun gane ko? Rawaitowa yi daga mai magabatansa. Kuma alhamdulillah, Imam Bukhari yana cikin kairun nasu karni, summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum, yana cikin 300 farko. Kuma ina tabbatar muku, munan Najeriya komai yayi ne. Shi kansa Tatsinan wancan din ba an yayinsa ba, an samu sun shiga dubbai suka cika Kano, aka yi tabba ta kashi. Su ne 'yan ta'addan farko ma a Najeriya a addini, miliyoyin mutanen da aka kashe. Jiya na ga wani ya sa wani labarai a wannan lokacin a 1979, ana faɗin labarin 'yan Tatsine da kuma wanda aka naɗa ma a ciyaman na wannan fitina da ta faru. Aka sa wani an ya gulu ko ba ma musulmi ba ne, shi ya je yana binciken. Wai jiya sai na ɗan gungu yana cewa wai a yi muƙabala, su ba su yarda ɗan ɗariƙa ko wani Ɗan Izala ko waye ya zama alƙali, wai a ɗauko Okonkwo kafiri ya zo shi zai zama alƙali, duk abin da aka faɗa a rubuta. Haba ɗan gungu, da waye da waye kake so ka mai da mu ƙarƙashin Kiristoci? Cocin ma da ake zuwa ana mitin, wallahi mun sani, wallahi, wallahi, wallahi suna zuwa coci suna mitin da Kiristoci. Akwai manufarsu. Duk wanda kaga ya zo yana harin Alƙur'ani, akwai manufarsa. In wani ya zo yana harin sunna ta Annabi, akwai manufarsu. Wallahi in suka jefa wa mutane shakka a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to an jefa musu shakka a cikin Alƙur'ani. In suka jefa maka shakka a fiqihun addini, sun jefa maka shakka a Ƙur'ani, domin Alƙur'ani shine fa tibyanan likulli shay. Allah ya sauka da tibyan likulli shay. Idan bin Alƙur'anin kake nema, yana cikin Alƙur'anin. In bin sunna kake nema, yana cikin Alƙur'anin. In bin fiqihun kake nema, yana cikin Alƙur'ani. Ubangiji ya ce, "Inna hazal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minina allazina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira." Kun ga Alƙur'ani darajarsa kenan. Sunna fa, Allah subhanahu wataala ce, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa zakara Allaha kaseera." Ya ayyuhallazina amanu adi'u Allaha, Alqur'ani, wa adi'ur rasula, sunna, wa ulul amri minkum, fiqhu. Kai tafarkin muminai, domin in Allah ya magana, manzansa ya bayani, ana gaya wa wasu kwakwale ne masu albarka, kowa kuma da yadda zai fahimci abu. Shi yasa a tauhidi babu saɓani, amma a fiqihu ana iya samun fahimtoci, wannan ce ni a gani na kaza ne, wannan kuma duka sawaba ne, yayi daidai. Shi yasa aka samu mazahib. Saboda haka duk mazhaba da ka bi daidai ne. In na saki hannuna na yi daidai, in na ɗora hannu akan dama na yi daidai, in na yi sallama ɗaya na yi daidai, in na yi sallama biyu na yi daidai. Duk wa'innan abubuwan wajibi ne mu lura, mu addini mu addini ne mai sauƙi. Hatta shi kansa Alƙur'anin, in ƙadiyya ta faru, sai ya nuna a fiƙihu ba magana ɗaya ake ba, ana iya baka zaɓi. Yanzu misali, wanda ya kamanta matarsa da uwarsa, abu ɗaya aka ce, eh, akwai azumi, mun gane ko? Akwai ‘yanta wuyaye da makamantansu, zaɓi aka bayar. Saboda haka za ku ga a cikin wasu abubuwa ana iya ba da zaɓi. In ka kashe mutum, ‘yan uwansa suna da zaɓi a kashe shi ko su biya diya. Ai ba magana ɗaya aka yi ba ko? Ko su yafe, ko ba shi ba ne? To duk irin waɗannan abubuwa, ‘yan uwa musulmi, wallahi tallahi addinin Musulunci ba baƙauyen addini ba ne. Yanzu misali, kun san amfanin fiƙihu? Shi amfanin fiƙihu shine maluma za su lura da Alƙur'ani da sunna. Iskandariya da kuma littattafan can. Yanzu misali, ɗauko su. Kun ga littattafan? Littattafai ne ga sallah, ga zakka, ga azumi, ga hajji. Sannan sai aka zo abubuwa mu'assirat wanda addinin Musulunci tuni ya yi tanadi. Menene mu'assirat? Mun gane akwai nawazil, wato a ɗibbiya, akwai nawazil, abubuwa da za su zo baƙi. Kuma Musulunci addini ne shamili. A cikin wannan ɗibbiya ɗin nan sai aka ce, mai hukuncin matar da azumi ta sha ƙwaya don kar ta yi haila, domin ta yi azumin ta cikakke? Mai hukuncin haka? Mai hukuncin ƙarin jini? Ka ɗau jinin wannan ka ƙara wannan, mai hukuncin sa? Jini, magana jinin. Sai dai ka dogara da aya da hadisi ka fidda fiƙihu. Mai hukuncin shan taba? Mai hukuncin dashen jariri a mahaifa da ba ta uwarsa ba? Me sharuɗan, ya ake? Ita wannan ta ɗau ciki ba ta iya haihuwa, mahaifarta tana da matsala, sai ya zube. Amma in ta ɗauka, za a iya ɗauka a sa a mahaifar wata, kuma Allah cikin ikonsa ya ci gaba.
A aikin hajji akwai nawazil, a sallah akwai nawazil, duk ga su. Akwai nawazil fi salat, akwai nawazil a wato kuma akwai nawazil mu'asirat fi fiqhil usra, a cikin ma iyali akwai nawazil a wannan rayuwar da muke ciki, wato shine abubuwa baki da suke zuwa, mun gane ko? Akwai nawazil a cikin zakka. Yanzu a da, kuna ji ko? Akwai abin da ya kira hannun jari a da can, a ce an sai da shares, mutum bai da komai sai shares. Ba nawazil ba ne? Nawazil ne. Akwai matsala ta POS yanzu, ya halalta in je in withdrawing kuɗi a POS ko bai halalta ba? Nawazil ne, maluma sun yi magana a kai. To don haka za ku ga rayuwar musulmi gaba ɗaya Alƙur'ani ne babban jagora, sunna mai bayani, fikihu kuma mai warware matsaloli. Yanzu abin da da ya fi rikita su, akwai nawazil da yawa da yawa, akwai abubuwa nawazil ga su cikin, akwai annawazil fil ibadat, gashi nan annawazil fil dahara, fil kaza, fil duk gasu nan. To jama'a, idan muka dakata jahilai muka ce hadisai ƙarya ne, kaga mun ƙaryata sunnar Annabi, mun ƙaryata ayoyi da yawa na Alƙur'ani, kai mun ƙaryata rabin addinin musuluncin mu. Sai muka zo muka ce fikihu ƙarya ne, shi ma mun ƙaryata rabin addinin musuluncin. Saboda me? Saboda akwai masail diniya wanda ike fikihun ne zai fitar maka. Yanzu wayannan abubuwan da na faɗa, ba Alƙur'ani zaka duba ka gani cewa ya halalta a ƙarawa na jini, sai dai ka samu fikihun addini. Ya halatta a wani da shan ƙoda. Yanzu akwai wanda suka ce ana iya dashen zuciya, za a iya ɗaukar zuciya, akwai dabbar da zuciyarta ta dace da ɗan adam, kuna ji? Kuma in an dasa za ta yi. To me hukuncin a ɗau wannan zuciyar a dasa wa mutum? Kuma ba wai tunani zai ringa yi irin na a dama function na zuciya ta yi pumping ɗin jini ko ta ringa pumping jini, jini ya tafi ko ina. Tunani yana nan a jikin mutum. Sawa mutum ido fan idon sai ya tsayaye ko da shan kunne fa, idan mutum yana da irin ɓaɓurarren bakin nan, me hukuncin a yanko jikin cinyarsa a zo a dasa a nan ɗin? Duk waɗannan abubuwa ne na ɗibbiya. A sallah ma akwai, ko aikin hajji ɗin nan, yanzu an zo an samo wasu 'yan kekuna ko 'yan babura, ko in mutum ya tsufa da yawa kawai sai ya hau kan babur ɗin ya kewaya da shi. Me hukuncin wannan? Yanzu gurin muɗaf shine gurin ɗawafi, an yi hawa na ɗaya, hawa na biyu, hawa na uku, ni ba zan iya tuna ma hawa na nawa ba, har da ko na huɗu ne ko na biyar, duk dai na hausu. To kowanne ana ɗawafi, me hukuncin yin ɗawafi a kan bene? Ko gurin jifan duwatsu, inda asalin dutsen yake, gashi an daɗa gini, an faɗaɗa shi, an ɗaga shi, kuma an kuma ɗaga wani ya kai har sama, an yi ginin an ɗora shi da kai ya kai sama. Me ake nufi? Saitin dai gurin ake so a yi jifa. Saboda haka da wanda ya jifa a ƙasa, da wanda ya a hawa na ɗaya, da wanda ya hawa na biyu, duka ɗaya ne. Na uku ma duk ɗaya ne. Dutsen an ɗaga shi, ka gane, kamar haka ne, sai aka yi bene, wannan dutsen sai aka ci gaba da gini da duwatsu haka, yi sama ya hau kan benen, za ka iya jifa, nan ma ya sama, nan ma ya sama, nan ma ya sama. Duk waɗannan za a same su. To ƴan uwa musulmi, duk irin waɗannan abubuwa na addini, idan muka yadda muka bar masadir ɗin nan manya guda uku, Alƙur'ani, sunna, muka bar kuma ijma'in maluma, to ina tabbatar muku akwai matsala. Yanzu taba ba ijma'in maluma ba ne? Eh, aka ce taba haramun ce, me isa? Sai aka duba nusus na shari'a. Eh, a lara asal amr sai aka duba wala tulqu bi aydikum ila tahalluka wala taqtulu anfusakum innahu kana bikum rahima. Duk waɗannan ayoyi sai a duba. Allah ce kar ka kashe kanku. Ashe duk abin da zaka sha ya kashe ka, to Allah ya hana ka.
Ko? Ashe taba haramun ce. Ashe ƙwayoyi da ake sha wanda suke halakar da mutane haramun ne. Duk abin da zaka sha ya maka sanadiyar sulwantar da ranka, ashe haramun ne. Da me aka dogara? Da wannan aya. ‘Yan uwa musulmi, wajibi ne mu lura da irin wannan musiba. Saboda haka kada mutum wai ya ga cewa wai an yanzu an daina wa'azi akan zina, an daina wa'azi akan luwaɗi, an daina wa'azi akan shirka, an daina wa'azi akan biɗa, ko ma ana yi ba a mai da hankali a kansa yanzu ba, kai kuma ka je kana wannan barna. Fitina ce ta sami musulmin Najeriya. Wallahi ina rantse muku da Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa, ran da a ranka ka ji ɗar cewa sunnar Annabi ƙarya ce, wallahi ka kafirta. Wallahi da kai da Kirista da Fir'auna da duk kafiran nan, wallahi duk ɗaya kuke. Domin shi musulunci in ka ƙaryata abu ɗaya a cikin miliyan, kafiri ne kai. Ba a ƙaryatawa a cikin addini. Su masussukan da yake cewa shi kaɗai ne zai iya ɗauko Sahih Bukhari ya ce ƙarya ne, na rantse da Allah, ko ba a yi muƙabala da su ba, ka zuba masussuka, wallahi in bai tuba ba zai bar duniya lafiya ba. Wallahi na ce, wallahi na ce, ba wanda ya taɓa taɓa addinin Allah ya zauna lafiya. Duk ran da ka sha gaban Allah, wallahi ka gama yawo. Duk ran da ka sha gaban Alƙur'ani, wallahi ka gama yawo. Duk ran da ka sha gaban sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gama yawo. Haka duk maluma na addini. Luhumul ulama'i masmuma, man shammahu marida wa man akalahu mata. Naman maluma wanda suke ɗauke da shari'ar Allah, wallahi guba ne, wanda duk ya sunsuna shi sai ya yi jinya, wanda duk ya ci kuma sai ya mutu. Saboda haka waye ya taɓa zuwa ya wulaƙanta malamai ya zauna lafiya? Wasu su fito su yi wa manyan maluman addinin musulunci ƙarya, wasu su yi wa Ibnu Taymiyya, Allah kai mishi rahama, wasu su yi wa Muhammad bin Abdulwahab, Allah kai mishi rahama. Kai har sahabban ma ba a ƙyale su ba. Akwai wani shedani ma da ya fito ya ce Anas bin Malik din ma ba a yi shi ba. Masussuka a jahilcinsa ya ce Sayyidina Husaini ma wai ba a yi shi ba, saboda babu sunansa a cikin Alkur'ani, ya ce ba a yi shi ba. Sayyidina Husaini fa, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba a yi shi ba. To kai ma ba a yi uwarka ba, ba shikenan ba? Yanzu an ce ba a yi uwarsa ba, zai ce a'a? To jikan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam shine ba a yi shi ba. In an ce ba a yi ubansa ba, zai ce ga na an haife ni. To jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shi ba a yi shi ba saboda baka gan shi ba a cikin Alkur'ani, jahili. Ƴan uwa musulmi, wallahi na rantse muku da Allah, jahilci mugun abu ne. Ku tashi ku yi karatu. Dan Allah ku tashi ku yi karatu. Zan rufe da wata magana. A 19 wajen 88 zuwa 89, dab da zan gama digiri na na farko, to akwai 'yan Tatsinan nan sukan shigo a Wudil, sukan shigo daga wasu ƙauyuka haka. Wani ɗan Tatsine, ko yana nan ko ya mutu, sai ya zo yi ta maganganu. Duk Juma'a yake shigowa. Ni kuma sai ina lokacin sai na ji, na tsaya ina sauraron shi. Allah ya sa mun tashi da karatu. Tunda ni ina shekara 15 na gama rubuta Alƙur'ani na sauƙi, shekara ta wallahi 15. Kuma ma aka ɗora a karatun fiƙihun addini a wannan lokacin tun 1976 wallahi na gama rubuta Alƙur'ani. To kun ga ina da ɗan ido kaɗan ko? Da na je ina sauraron shi, wallahi da ne masa wata tambaya cikin abin da ya faɗa, cewa yake cewa karatun boko ma kafirci. Abin da ya faɗa ke. Sai na ce mishi, algata malam, ina da tambaya. Na ce idan mutum ya ce abu haramun ne kuma sai ya zo ya ɗau abin yana amfani da shi, ya san haramun ne, me hukuncin? Sai ce kafiri ne. Sai na ce to butar da take gabanka boko ne ya yi ta, gashi kana amfani da ita. Sai ku ce kai fitinannen mutum ne. Ina yaro fa, ya haun da faɗa. Na ce ai ba faɗa za ka yi min ba, ka ce boko ba kyau, ga buta na yan boko sun maka kana amfani da shi. To ran Juma'a aka yi. To ina da malami na, Malam Baba Jafar, Duk wanda yake Wudil ya san Malam Baba Jafar, wanda alhamdulillahi Allah ya karɓi rayuwarsa akan sunna, kuma mu muka yi tasiri a kan shi, mu ɗalibansa 'yan Izala. Daga nan Bichi, a wannan library nawa ina ɗaukar littafi, kuma littafin da Malam Baba ya fi so shine littafin Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim. Wallahi tallahi, yadda ka san ka kai mishi abincin da ya fi sha'awa, ina ɗiba. Akwai lokacin da na sami Minhajus Sunna ga can, mun gane ko, muktasar na Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah na kai masa. Akwai a siyasati shar'iyya fi islahin ra'i wa ra'iya, akwai alfarqu baina awliya Rahman wa awliya ilahi wa awliya shaitan, duka ina kai mishi. To shi malamin nawa, na je karatu ran Asabar, kuna ji? Wallahi sai bayan na gama karatu na tashi, sai wani mutum ya biyo ni. Wani mutum wallahi sai ya biyo ni. Da ya biyo ni, har yanzu ba na mantawa da sifan mutumin. Wandonsa daban, rigarsa daban, kuma rigar kamar shirt ce iya nan, mun gane, kuma ya sa hula. Wallahi ba na manta da yadda kamannin, kuma baki ne, ba dogo ne can ba. Har yanzu ba na manta da shi. Sai ce, "Malam, ba za ka san ni ba, amma ka gani nan?" Eh. Ce, "A jiya na je na sayo ƙawa'idi, gashi na zo na fara karatu." Na ce, "To me a wannan?" Ya ce, "Malam, ba kai ne ka ji kai wa malamin mu tambaya ba?" Na ce, "Eh, ni ne." Ya ce, "Ai wallahi daga tambayar nan na gane cewa ƙarya yake." Ya ce, "Wallahi daga tambayar da kai masa." To na taso na dawo nan Bichi shekara da shekaru. Wata shekara na je ziyara, ban manta ba, ranar Juma'a, ina jin mun je sayan ko sa ne ma muka je saya a lokacin. Na ce bari in amfani da wannan dama in kai ziyara. Sai na bi ta cikin kasuwa, ina tafiya sai na ji an riƙo ni, "Alaga ta malam." Na juya, wallahi sai na ga wannan ɗan Tatsina malamin. Ka san me ya ce mu? "Ka zo mu ringa wa'azi tare." In ce, "A ai ni tafiya ta daban, taka daban." Wai in zo ni mu ringa wa'azi tare da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ƴan uwa musulmi, shekaran jiya waccan mun yi muhadara inda na jefa tambayoyi guda 19 ga 'yan ƙalaƙato da 'yan Tatsine, amma a comment na ga zage-zage iri-iri, amma babu ansa. Kuma a cikin bayaninsu, ai 'yan Tatsine kace, saboda haka mu ba ruwanmu da wannan tambaya. To gashi ina faɗa, waɗannan da suke kiran kansu wato Alƙur'aniyun, kuma a ciki na faɗa, na ce Ɗan Gungu, na ce Masussuka, na ce wane, na ce wane, ko ban faɗa ba? Na faɗi sunayensu. Saboda haka koma wanda sunan suke kiran kansu, to kuma in sun ce su ƙur'aniyun ne, ai bid'a ce. A ina a Ƙur'ani aka ce sunan ku ƙur'aniyun? Ko akwai guri? Sun ce su ƙur'aniyun ne, wasu kuma suka ce ahlul Qur'an. Su kansu bin san waye ya sa musu ƙur'aniyun da ahlul Qur'an ba. In ka duba littattafai da ya bayani a kansu da manya-manyan 'yan Tatsine irin su Ahmad Subhi Mansur, duk su ne suka sa irin wannan sunayen. Shi Ahmad Subhi Mansur mutumin Misira ne. Saboda haka manya-manyan 'yan Tatsine wanda suke kudama, wanda suka wato assasa wannan muguwar aƙida, wato akwai Ahmad Khan na Indiya ɗin nan. To sannan akwai wasu a Pakistan, ai a muhadarar da na faɗe su. Sannan akwai kuma jigonsu a Misira wanda ake kira wato Ahmad Subhi Mansur. Akwai Abu Rayya, duk a Misira. Akwai abin nan, akwai wane ne, Muhammad Abduhu. Mun gane ko? Duka suna nan a cikin abin nan. Akwai wanda ya rubuta wai Adwa'un ala Sunna, ko shine abin nan, shi ma wato Adwa'un ala Sunna ɗin nan littafi ne wanda wato yake sukan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su wa'annan namu na Najeriya gidadawa ne. Yanzu ka ce ina littafin Masussuka, babu. Ina littafin Ɗan Gungu, babu. Ina littafin Mai Risala, babu. Ba su isa su rubuta aƙidar tasu a rubuce ba. Su ko can suna da littattafai da yawa. In Allah ya da, a muhadarorinmu na gaba za mu karanto muku littattafan 'yan Tatsine na asali masu gafaka.
Ba wayannan marasa gafaka ba, kuma duka an musu raddi, rudud shibohin da suke kawowa, ai shubha suke kawowa. Saboda haka 'yan uwa musulmi, musulmi ya shiga uku da masu ƙaryatawa 'yan tatsi ne, ya shiga uku da masu ƙin addinin musulunci 'yan shi'a, ya shiga uku daga masu ƙari da bidoyi addini su ne sufaye 'yan ɗariƙa, ya shiga uku. To amma wanda ya saurare su shi ya shiga uku. Da haka ya jama'a, ku karkaɗe littafin ku, ku tafi gun maluman sunna ku yi karatu. Allah ya taimake mu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.